Kafin ya janyo takarda a gefe ya yi rubutu a kai, sannan ya mayar da ita cikin durowar da ke gabansa ya ajiye. Bayan ya kammala ya ɗaga kai ya dubi Maruta ya ce, "Na amince da shawarar da suka yanke, a saka ranar da za a yi wannan gasa. Yarima, Abijan tana da hatsari, idan muka sake ta kamar mun haɗa wa kanmu wata hidayanci. Ina ganin a ƙara duba wannan al'amari." Yarima ya kalli Maruta a kaikaice, kamar yana mamakin rashin fahimtarsa. Ka ce idan suka yi nasara za mu ba da Abijan da Nusi da Nila ko? Idan kuma muka yi nasara za su ba da Kaizadi da Haruta. To baka ganin idan suka yi nasara dole za su bar mutum ɗaya a baya kenan? Ina ganin kamar su huɗu ne. Ahmad, Abijan, Nusi da Nila. Mun yi alƙawarin za mu ba da mutum uku idan suka yi nasara, amma ban da na huɗu. Kuma a ciki ban da Ahmad. Ina ganin a yanzu za mu iya haƙuri da Abijan idan za mu samu Ahmad. Ko yaya kake gani? Maruta ya shiru yana tunani. Ko kaɗan wannan tunani bai zo masa ba, tunda dai yana ganin dole ne kawai Ahmad a cikin wanda za a bayar duk da ba a faɗe shi ba. Haka ne, in ji Maruta. Ko babu komai ya san gidan Ururu ne za su yi nasara kamar yadda ya saba gani a kowane lokaci. Kawai dai baya son yin wasa da dama ne shi yasa ya ƙi amincewa da maganar da aka kawo masa. To amma waye zai yi faɗa da Nusi a cikinsu? Sannan kuma waye a cikin Ashura zai yi faɗa da Ahmad? Yarima ya zaro wata takarda daga cikin jerin takardun da ke gabansa ya yi rubutu a kai. Bayan ya kammala ya miƙa masa. Maruta ya karɓi takardar ya karanta kafin ya gyaɗa kai. An gama Yarima. To amma dai har yanzu ina da tambaya. Me shirinka akan yaƙin ruhi tunda za ka kashe Ahmad a nan? Akwai labari akan cewa Ikenga ya yi shigar Ururu da kuma ta Ahmad Wilberforce ya kashe sarakuna huɗu na sashen Ekwatora. A sakamakon haka alƙalan sashen suna ganin muna da saka hannu a kai. Har ma ana yaɗa jita-jita cewa gidan Ururu da gidan Wilberforce sun haɗa kai. Me za ka yi akan wannan? Kada ka damu da wannan. Bayan zan ya fatsari akan Ikenga, shi za mu fara gamawa kafin mu shiga sashen Ekwatora. Sannan kuma kada ka manta alƙalan Ekwatora ba dolaye ba ne. Suna ganin gaskiya a yadda take. Ji nake kai ne kake labarta min cewa shugaban alƙalan alƙali Sani Aminu ya shiga matakin gaskiya. Maruta ya gyaɗa kai a hankali, har yanzu dai bai fa fahimci abin da Yarima yake cewa ba. To amma dama abubuwa da yawa da Yarima yake faɗa ba a fahimtarsa har sai sun zo sun riga sun faru. Kawai dai ana so ka yi biyayya ne a lokacin da ka ji, sannan kuma gani sai ya kori ji. Sai dai labarin Sani Aminu jita-jita ne wanda har yanzu ba ta tabbata ba. Idan tabbas Sani Aminu ya shiga matakin gaskiya, to ya kai matakin Taidara kenan. To amma kuma hakan shi kaɗai ne zai saka babban sarki da kansa ya ba da umarnin a rabu da sashen Ekwatora su ci gashin kansu. Akwai tambayoyi da yawa da Maruta yake so ya yi, to amma bai san ta ina zai fara ba. Kusan duk tambayar da ya yi wa Yarima baya samun amsar da take gamsar da shi, sai dai kawai a ƙarshe ƙarin tambayoyi. Saboda haka da ya girgiza kai, ya tashi ya yi gaisuwa sannan ya fice. Har ya kusa fita ya ji muryar Yarima a kunnensa. Kada ka damu da Haruta. Duk abin da ya hawo sama ai na 'yan sama ne. Maruta ya gyaɗa kai sannan kuma ya juya ya nufi ƙofa. Har ya ɗora hannu a kan ƙofar ya ƙara jin muryar Yarima a kunnensa. Har yanzu ba ku samu wani labari akan fasahar Laidan ba ko? Ba mu samu komai ba Yarima. Sai dai abin da dai Hassan ya nuna a gasar ruhin ne ba. Amma har yanzu ba mu san haƙiƙanin me fasahar take yi ba. To don haka ne baka tunanin Hassan zai yi amfani a binciken da Ibrahim Nel yake yi? Jin wannan kalami ya sa Maruta ya ƙara ya matse fuska. Ya san tabbas akwai abin da Yarima yake shiri. To amma kuma ya kasa gane me. Bayan da ɗan lokaci ya gyaɗa kai a hankali. Haka ne.
Hassani zai yi amfani wajen wannan bincike. Yarima ya ƙura masa ido tsawon daƙiƙu kafin ya kaɗa masa hannu. Ka je, zan neme ka. Maruta ya juya ya fice yana sake-sake a zuciyarsa. A kullum dai duk sanda za su zauna da Yariman sai ya yi wannan tunane-tunane. A ƙarshe dai a kullum baya gane me Yariman yake nufi ko kuma me manufarsa da abin da yake so ya cimma. To bari mu leƙa duniyar na Girinkin Ahmad domin dai mu ga me yake faruwa a ciki. Da farko sanda Ahmad ya fito daga gida bai san akwai wata duniya ba banda wadda yake ciki. Bayan tsawon shekaru, Ahmad ya tsinci kansa a duniyar Kuyuru Sa'ai. Daga baya mallaki Nagrinki kuma ya gano cewa shi ma yana da siyartacciyar duniya wadda zai iya shiga ciki ko kuma ma ya yi ajiya saboda shirin wata rana. A daidai wannan lokaci, Kaizari yana cikin wannan duniya a zaune a kan narkakken dutse. Fatar jikinsa ta yi baƙi ƙirin kamar launin idanunsa. Akwai wasu mutum-mutumin dakirin guda biyu a jikinsa. Ɗaya na maƙale da gefen jikinsa na dama, ya saka hannun Kaizada a baki, sannan kuma ya matse ƙafarsa a tsakanin ƙafafunsa. Ɗaya kuma yana ɓarin dama, yana damƙe da hannun dama a bakinsa da kuma ƙafar daman a tsakanin ƙafafunsa. Idan ka lura za ka ga wannan mutum-mutumi ba sa narkewa kamar yadda fatar jikin Kaizada take yi. Wuta da zafin gurin ko kaɗan baya damunsu. A jikin kowane mutum-mutumi akwai zanen miyura a ƙirji da goshinsu. Akwai irin miyura sak a ƙirjin Kaizadu. Zanen miyura iri ɗaya ne sak da wadda take jikin Ahmad. Sai dai duk da haka idanun Kaizadu a buɗe suke, yana kallon duk abin da ke faruwa. Ƙarfinsa ya yi ƙasa sosai da sosai, to amma hakan bai saka ya rasa hankalinsa ba. Abu guda ɗaya da ya kasa ganewa shine yanayin tafiyar lokaci a wannan waje. Shi dai ya san ya daɗe a duniya yana zaune, to amma bai san adadin lokacin da ya yi ba. Babu rana bare wata, balle ya yi amfani da su wajen gane yawan kwanakin da ya yi. Sannan kuma a lokuta da dama ya fuskanci akwai wani sirri a duniyar wanda yake goge masa lissafi yana sawa ya rasa ƙidayan lokaci. Bai sani ba ko Ahmad ne ya saka wannan sirri yana sane, ko kuma tsarin duniyar ne a haka. Ya yi bincike akan duniyar kakansa Kuyuru Sa'i, kuma ya san dukkan irin wannan duniyoyi suna da tsarinsu na daban da duniyar mutane. Saurayin ya yi dariya mai ɗaci, a ce wai wani ƙaramin jini ne ya nasara a kansa, kuma a gaban idon duniya. Wannan abun kunya da yawa yake, wannan abun kunya ya isa. Bai san da idanun da zai kalli mahaifinsa ba, bai san da idanun da zai kalli mutanen doron ƙasa ta farko ba. Ya yi alƙawarin zai ɗauki fansar Uzunu sannan kuma ya kawo ruhin gida gida, to amma bai iya cika ko guda ɗaya daga cikin wannan alƙawura ba. Shin ya kamata ya koma gida ma? Babu abin da zai janyo banda abin kunya. Wataƙila hakan shi ne ya sa ya daina ƙoƙarin guduwa tsawon wannan lokaci. Kawai ya zauna yana jiran makomarsa ta same shi. To a daidai wannan lokaci Hassanu da Randul su ma suna wani sashe na duniyar. Sai dai saɓanin Kaizadu, wannan mutane biyu suna kwance a kan narkakkun duwatsu sun yi shame-shame. Duk da sun san a inda suke, to amma babu wanda yake iya motsa wani ɓangare a jikinsa. Hassan ya karkata kai a hankali ya kalli Randul. Fatar saurayin ta yi baƙi ƙirin saboda bushewa. Tunani na farko da ya zo ransa shine kwanansu nawa rabonsu da su ga wani abu mai suna ruwa. Ya so ya yi dariya mai ɗaci, to amma fuskarsa ba za ta iya ba, saboda haka ya rufe ido kawai ya ci gaba da karɓar zafin wutar da ke dukansa. Haruta kuma yana can ɗaure da ankon laya, shi ba a suma ba kuma shi ba a raye ba. Haka dai yana ji abubuwa suna wucewa, to amma baya fuskantar haƙiƙanin me yake wucewa. Wutar da ke kewaye da shi ta yi baƙi a wasu guraren, a wasu guraren kuma ta yi shuɗi-shuɗi. Amma dukkan wannan abubuwa da ke faruwa Haruta bai san da su ba. Wani ɓangare na zuciyarsa yana ganin har yanzu ma yana cikin shalkwatar Oruru, yana bacci abinsa. Wani ɓangaren kuma yana ganinsa a cikin zahirin kurkukun da yake ciki. Wani abubuwa su ne suke ƙara rikita Haruta, a wasu lokutan ma kawai sai da ya rufe ido ya yi shiru kawai yana zaune.
To anan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.